Baba Suda, Sarkin Labari.
Gangan ko aka yi maza da mata da ƙananan yara, aka kewaye shi ana kallonsa yana wasa da maciji kuma yana ba da magani wai shi Ali Dodo.
Ina wasa da macizai kuma idan na taho daga Bauchi sai na zo na sauka a Gafan.
To fa kun ji inda zancen ya samo asali. Ya gama ɗaukan wanka ya je zance wajen budurwa aka samu kuskure.
Eh, ban sani ba, ta suɓuce na yi.
Akwai kuma rahoton taurari ku dakace mu.
Idan ana maganar yadda ake koyar da kafa kyamarar CCTV ta zauna ɗaram ko kuma dasa muku ita a ofisoshi da gidajenku da sauran wurare ta ratsa ta ko'ina lungu da saƙo, to babu kamar kamfanin Nimbo Nela Technology Limited. Sannan idan kuna kishin ruwan koyon yadda ake haɗa hasken wutar sola sai ta ta zizar, ballantana kuna burin zama gwanayen iya haɗa wutar lantarki, electric wiring, da aikin haɗa famfo, plumbing, da zama zaiba a fagen creative media, ɗaukar hotunan zamani na bidiyo da na kati, da sarrafa hotunan editing musamman na bidiyo. Bugu da ƙari za a koya muku home automation, yadda ake sarrafa wutar lantarki da kayan wutar lantarkin ta cikin wayar hannu daga ko ina ake a duniya. To ku sha kurminku, ya shirya tsaf domin koyar da matasa maza da mata dukkanin waɗannan da irin fasahar da ƙwararrun injiniyoyinsa suka ƙware a kamfanin Nimbo Nela na ƙasar China. Ku je kamfanin Nimbo Nela Technology Limited da ke lamba 20 a ginin Binta Ɗan Baffa Plaza kan titin Audu Bako, dab da ofishin Nine Mobile. Ku mallaki form domin ku soma kusa-kusan ku kai tsaye. Za ku iya kiransu ta 08052798001 ko 08060110969. Nimbo Naila Technology Limited.
Makarantar AMT Learning Center ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu son koyon Turanci da aikin jarida. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, tun daga kan 'yan boko masu son bunƙasa Turancinsu, kai har ma da waɗanda ba su taɓa shiga boko ba. A ɓangaren koyon aikin jarida kuwa muna da ajin Diploma in Mass Communication, ingantaccen kwas da zai koya muku aikin rediyo da talabijin, kai har ma da newspaper. A AMT Learning Center akwai ajin da ake koyar da sana'ar haɗa sola a gida da kamfani komai girman su. Masu son koyon kwamfuta ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa akwai ajujuwan koyon kwamfuta, ku iya sarrafa ta tamkar wanda ya haɗa ta. Za ku iya sayan fom a kantin Garba Karfa da ke Na'ibawa Zaria Road, ko a makarantar wacce ita ma take a Na'ibawa Zaria Road. Za a fara karatu a ranar 1 ga watan Janairun sabuwar shekara. Domin ƙarin bayani a kira 08027808267 ko 08144642270.
A faɗa a cika sai ɗan kawu. A madadin ofishin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, na farin cikin gayyatar kafatanin al'ummar Tarauni zuwa wurin gangamin duba masu fama da rashin lafiya tare da ba su magunguna kyauta. Honorable Hafiz Kawu ya tanadi ƙwararrun likitoci musamman a ɓangaren idanu da na ƙwaƙwalwa har da likitocin haƙora. Za a fara wannan gangamin duba marasa lafiyar kyauta a ranar Lahadi 26 ga watan nan da muke ciki tun daga ƙarfe 7 na safe zuwa 6 na yamma a Islamic Center da ke unguwa 3 a ƙaramar hukumar ta Tarauni. Wannan saƙo ne daga ofishin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, Comrade Honorable Hafizu Ibrahim Kawu.
Makarantar MMI International English School na sanar da dukkanin ɗaliban da suka sayi fom na shiga makarantar. Za a fara karatu ranar Asabar 1 ga watan Januwari shekara ta 2022. Sun shirya koyarwa ta musamman, certificate da diploma, duka a ranakun Asabar da Lahadi. Public speaking, English grammar, literature, Kada ku bari a barku a baya, maza ku hanzarta ku samu wannan tallafi na makarantar MMI International English School. Kuɗin fam kaɗai zaka biya ₦2,500 kacal. Kuɗin registration da kuɗin littattafan karatu kuwa hukumar makaranta ta biya maka. Sa'an nan muna da VIP class ga manyan mutane, wato aji na musamman. A yanzu haka zaka samu fam a number 3B Royal Plaza 2, daura da gidan man Total da ke kan titin Zoo Road, kwanar Hausawa, titin masallacin Murtala. Ko ka tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07044442107 ko kuma 07044445679. Wannan tallafi ne daga hukumar makarantar MMI International English School.
Makarantar Jammaji Academy ta kusa kammala ɗaukar sabbin ɗalibai a reshen ta da ke unguwar Tarauni a birnin Kano. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi da safe. Masu sha'awar shiga su garzaya ofishin Jammaji Academy da ke Tal'udu Randa Bawul domin sayan fom da yin rijista. Ana buɗe ofishin kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Har ila yau makarantar ta Jammaji Academy ta buɗe rassa a garuruwan Bichi da Ɗanbatta da Rano da Tudun Wadar Ɗan Kade da kuma garin Daura da ke jihar Katsina domin sauƙaƙawa al'ummar da ke zaune a waɗannan ƙananan hukumomi da kewayensu. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai babban aji domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son ƙara ƙwarewa. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, sannan akwai certificate idan an kammala. Waɗannan tsare-tsare ne da aka samar domin matasa da manya, maza da mata. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samu. Za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Kotun Shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ungogo ƙarƙashin mai shari'a Mansur Ibrahim ta sanya dagacin Dausayi Abba Muhammad tare da wasu mutane biyu a hannun beli sakamakon zarginsu da laifin cuta da kuma kutse a wajen da ba nasu ba. A nan kuma hukumar Hizba ta jihar Kano ta musanta rahoton cewa ta gayyaci sarauniyar kyau Shatu Garko da iyayenta. Babban daraktan hukumar Dr. Aliyu Musa Aliyu Kibiya ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Wata kotun majistiri a nan Kano ƙarƙashin mai shari'a Aisha Ya'u ta ba da umarnin tsayawa cak a yadda ake dangane da batun takaddama da ake akan wani waje tsakanin Alhaji Ibrahim Umar ya kasai. A ɓangare guda sai kuma hukumar tsara birane da ƙaramar hukumar birni da kuma hukumar Bureau for Land Management ta jihar Kano. Su kuma a ɗaya ɓangaren har zuwa lokacin da za ta saurari al'amarin ta faɗi matsayarta. Asma'u Sadiq daga sashin labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Salma Hamisu Musa za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka tafka muhawara tsakanin awaran maza da ta mata, wai shin suyar suwaye tafi daɗi.
Za mu fara da saƙon Mariya Lawan Faki, wadda ta ce awaran mata ta fi daɗi. Suyan mata ai ita ce suya, in ji Bilkisu Abdullahi Ɗorayi. Ba haɗi, awaran maza ta fi daɗi, saƙo daga Sulaman Jarano. Saƙon shugaba cewa yake suyan maza ta fi ta mata daɗi. To ai daman sana'ar mu ce suka yi mana ƙwace, in ji Kwamarat Sani Usman. Mata sai dai su fi maza daɗin yaji, ba ta awara ba. Saƙon Ali Usman Hotoro. Haba, wa ma zai haɗa namiji duniya ne wajen iya suyar awara, in ji Maryam Auwal. Shi kuwa saƙon Abdulrazak cewa yake mata sun fi iya suyar awara, ai ba haɗi, tuyar awara sai mata. Saƙo daga Salisu Isa Fage.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun wata muhimmiyar aba ce da take tare da kowa ta kuma zame masa dole.
Ba mai kuɗi, ba talaka, ba basarake, kuma ba mai mulki, wajibin kowa ya yi ta. To, amma fa sai dai a wasu lokutan ana ganin cewa ta ‘'yan lukutaye ta bambanta da ta ‘'yan sirara. To, a wasu lokutan kuma gaba ɗaya daga lukutayen har siraran, tarayya suke a lokacin da ciki ya ɓaci yake yin ƙugi. To, baya ga ɓacin cikin kuma takan zo haka siddan ba zato ba tsammani, wanda shi ne ma mafi yawa. A irin wannan halin nema takan zo wa uwar gida ko amarya a gaban angonta, ko kuma shi mai gidan a gaban uwar gida da iyali, ko ta zo wa budurwa a gaban saurayinta, ko kuma shi saurayin idan ya leƙa zance ta zo, wai za mu jiya za a yi kenan.
Ina ɗan zuwa kamar zan ɗaga waya, sai na gefe haka ne a bata na dawo, amma wai batun na sake ta gaskiya bai taso ba.
To wasu fa da suka je zancen an samu kuskure ta kuɓuce.
Ban sani ba ta suɓuce na yi, to kuma normal na yi fuska muka shiga firar mu, ita ma kuma bata nuna mun wani a ta ji ne wani abu ko makamancin haka ba.
Na ji kunya sosai gaskiya, hakan ya sa ma za ta mun flashin a waya in kasa kiranta saboda ina jin kunya. Sai daga baya dai a hankali a hankali, amma dai har yanzu ban koma normal mun ci gaba da waya da ita normal da ita ba sosai.
To shi kuwa wani ya ce, wallahi duk iya wuya matse a barsa zai.
Ko da a ce sanadiyar haka zai sa ciki na ya kumbura, ni zan iya haƙura in je asibiti a duba ni ko daga baya ne.
Shi kuwa wani cewa ya yi to meye a ciki, wai wallahi sakin abarsa zai.
Zan iya yi, ba komai bane. Ko da a ce ma in na tashi auren ta na aure ta, dole ma in yi a gabanta. Kuma kin ga wannan na ɓoye mata anan, in na zo na aure ta daga baya kuma sai ta tunanin ai wani abu.
To a ɓangaren ‘yan mata ma fa ko a jiya wata ta ce ta fazo mata lokacin zancen, wai sai ta ce tana zuwa.
Don ko jiya ma da na ji, ina shigowa sai na shiga banɗaki, ina shiga banɗaki sai na kunna famfo, sannan sai na yi abata na fito.
Ita kuwa wata cewa ta yi ba fazancen kunya a wannan sabga.
Wallahi yin kayata nake, bana wani matse ta in ce sai na dawo gida, haka kawai ai cuta ce, kuma shi ma ai na san yana yi.
To wata dai ta ce, ƙwara dai a ringa ɓoyewa ɗin.
Ai tusa abar ɓoyewa ce gaskiya, ni ba zan iya sakin ta a gaban saurayina ba. Tashi zan yi na shiga cikin gida na yi abata, in na kaɗe na fesa turare na dawo.
To a yayin da jakadun Sudan Maryam Muhammad Usman da kuma Aisha Ibrahim Abdul suka jiyo mana waɗannan ɓangarori, ita kuwa Aisha Shehu Kabara ta jiyo mana labarin yadda baiwar Allah take wakana tsakanin wani mai gida a gidansa.
A gaban iyalin shi yake, wani lokacin ma a majalisa ba ana zaune a waje zaka ji ya sake ta. To wai shin an yi magana sai ya ce ai iska ce mara kyau. Mu dai ba haka aka taso da mu ba, amma shi ya ce babu wani matsala.
To shugaban ƙungiyar masana ilimin cimaka ɓangaren likitanci ta ƙasa reshen jihar Kano, Auwal Musa Umar, a zantawarsu da jakadiya Nafisa Ahmad, ya yi ɗan taƙaitaccen fashin baƙi akan baiwar Allah.
A lokacin da ɗan adam ya zo ya ci abinci wanda yake ɗauke da irin nau'i kamar su wake, kamar su gujiya, kamar su gyaɗa, ko kuma abincin da yake bai dahu sosai ba, maimakon abincin nan ya narke jiki ya karɓa ya amfani da shi, sai ya tsumu. So wannan tsumuwar dolen doliya mutum ya ga yana yawan fitar da iska wanda ba ya shirya mata ba. An fi so ana dafa abinci ka ɗiba da ɗan ɗumi-ɗumin shi, ba sanyi can ba, kai amfani da shi.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma daga rahoton jigon sai mu leƙa kasuwa mu ɗauko talla.
Shahararriyar makarantar nan wato Ashakur English and Computer Academy, wacce ta saba horar da ɗalibai akan rubuta jarabawar JAMB, a yanzu haka ta shirya tsaf domin fara ɗaukar sababbin ɗalibai wanda za su rubuta jarabawar JAMB ta shekarar 2022
Domin ba su kulawa ta musamman akan jarabawar ta JAMB ta hanyar yi musu lesson da kuma CBT training akan kwasa-kwasai da ɗalibai za su zana jarabawar a kansu har na tsawon wata 3 kafin ɗalibi ya zana jarabawar ta JAMB. Duba da yadda jarabawar ta koma akan na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta, domin ɗalibi ya samu makin da ake buƙata da kuma samun ingantaccen ilimi wanda zai taimaka masa har zuwa jami'a. Makarantar na nan a Sabon Titi kan hanyar zuwa Gaida, gida mai lamba 3 na Isa Store saman Bene, ko a lambar waya 08024010036 ko 08022764729. Fam kyauta ne ga ɗalibai 50 da suka fara rijista. Maza a hanzarta kafin a cike gurbin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk laifin mai gida ne, sai da na faɗa mai, sai da na nanata mai. A masu ba da gidajen hayan nan akwai mayaudara, akwai matuta.
Salamu alaikum, 'yar uwa, me yake faruwa kuma daga kina kuka?
Wannan kukan na dole ne yaya.
To faɗa min me yake faruwa kenan?
Wallahi abban na walle duk ya jawo mana. Na gaya mai a cikin masu ba da gidajen hayan nan akwai matuta. Ni na san a cikin su dama akwai 'yan zaune gari banza. Gashi yanzu ya saka mu cikin tas.
Kai ƙarya ne fa wallahi.
Ya za a yi a ba da hayan gida ba mu sani ba.
Sai kun fito daga gidan nan wallahi. Ai dawo gidan wallahi tun da Alhaji.
Salamu alaikai. A'a, ya na ga gidana ne kaman ana yaƙi. Yaya Sade? Yaushe ka zo?
Zuwa na kenan yanzu wallahi tallahi na tarar da Asma'u tana kuka. Nace a'a, me yake faruwa ne? Tace matsalar dillalan nan ne wallahi. Ashe shi wanda ya baku gidan ma bai ma san masu gidan ba.
Gashi yanzu masu gida sun ce lalle lalle yanzu yanzu sai mun tashi mun bar musu gidansu.
Sai da na gaya muku daman in kuna neman gida ku je gurin Alhaji Kosawa.
Kosawa? Wane ne kuma Kosawa?
Alhaji Kosawa kenan wanda yake ba da hayar gidaje da kuma shaguna bisa gaskiya da kuma amana a kuma cikin farashi daidai da aljihu.
A lallai yaya zuwan ka yayi rana. Dole mu garzaya wurin Alhaji Kosawa. Kosawa Investment Limited.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, mai sauƙi a wajen mu, saboda wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin saboda ta tabbatar da cewar yana yi. Kuma larurar nan wacce in mutum ya kama da ita za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kilaya, kuma alhalin kilaya sile kyauta ne maganinta a wajenmu. Adres ɗinmu yana Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, ko kuma gidan sarkin aska na garin Yarkanya. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
Ina 'yan takarda masu kewar lakantar harshen Turanci zuwa-zuwa kamar masu abin Turawan ƙasar Burtaniya.
Ga dama ta samu nesa ta matso kusa dab da dab, domin kuwa Nazirin Musa Shehu Marmara da 'yan Turanci ke kira da ɗan sarauniya ko na mama kunya gare ka ba tsoro ba.
Ƙwararrun mashahuran masana harshen Turanci irin su Abba Habib Hausawa wanda aka fi sani da Abba Oral sun buɗe muku tagwayen makarantu Oral Academy da Oral College a unguwar Marmarar Lokon Masaka domin shayar da tsantsagwarar ruwan Turanci ga ɗalibai masu matakin sakandare, diploma, NCE da kuma aji na musamman don masu koyon karatu da rubutu. Darasin da ake koyarwa English grammar, oral English, facet da kuma public speaking a ranakun Asabar da Lahadi daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11, ƙarfe 11:30 zuwa 1:30 na rana,
kuma ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma.
Masu sha'awar siyan fom ɗin shiga sai su garzaya Sahad Fito da ke Mandawari, kantin ɗan Jimmai da ke Kwanar Goda, ko kuma kantin Garba Karfe Investment da ke lamba 1 da lamba 2, gidan na Baba Badamasi Bayajida da ke kasuwar kantin Kwari, inda aka siyi fom ɗin a nan za a yi rijista ba tare da wata ujila ba.
Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi 08145543240.
Marabanmu. To, a nan kuma wani mutumi ne wai shi Ali Dodo ɗan Bauchi, Aka yi zargin yana zuwa Kano da macizai ya kuma sauka a Gafan. Bayan ya fara yada zango a unguwar Sabon Gari ya ɗebo masu yi masa kore, waɗanda idan ya girka akwatin wasa da macizan cikin mutane a duk inda Allah ya kai shi, yana cewa wa ya yarda da Allah ya gwada su za su fara cewa sun yarda. Su ba da kuɗi a basu a yi ta faman saka musu macijin a jikinsu yana ta shiga yana fita. Daga nan kuma sai ya ce, ai har kuɗi yake bugawa da wayoyi, ka ba da kuɗi a yi maka ko ka ba da ƙaramar waya a yi maka babba. Nan ɗin ma kuma wasu daga cikin ‘'yan koren nasa sai su miƙa tasu, su kuma sauran jama'a masu rabon ƙaddara a ka sai su ɗora. A hannu guda kuma di ya yi wa jikinsa zanen tatu ya saka fuska yana ta katantanwa da macizan ya ɗauke hankalin mutane, wanda ma ya maƙala ‘'yan kuɗin nasa ko wayar bai bayar ba, yana can yana ta faman kallo wasu daga cikin ‘'yan koren za su zagaya su sutale, kula da aljihunka kai ga lahanga. To asirinsa dai ya toni ne lokacin da aka aiki wani almajiri cajin waya, ya kuma tsaya kallo abin ya ritsa da shi ga ɗan kaɗan don tabbatarwa.
Uwar ɗaki na ce ta aike ni in kai caji, shine na je wajen mai wasa da maciji.
To, uwar ɗakin almajirin dai ta garzaya ofishin ‘yan bijilante na unguwa uku ‘yan awaki, wajen su kwamanda Adamu Abubakar fiya-fiya mai kashe ƙwari, sun kuma garzaya sun kamo shi har da macizan nasa. Kuma suna yi masa tambayoyi sai ya ce gaskiya ‘yar Allah gaibi yake ba wa mutane, siddabari ne kawai da rufa ido sai taimakon ‘yan koren.
Gaskiya rufa ido ne, kuma haka ɗin ne. Mutum zai ga wayan ne da gaske, amma kuma ba wayan bane ba. Ina nuna musu su kawo wani abu, in mai kuɗi ne ya kawo kuɗi yana son ya zama wani ko kuma yana son ya samu wani abu. In kuma waya ne ma baka da kuɗi ma in ka bani ma to duk zan karɓa. Ni dai ina karɓa, amma ban ce ma wani yaro na ya karɓa wani abu ba, kuma ban ce ya yi sata ba. Kuma biyo ni suke, ba wai daga garinmu nake tahowa da su ba, anan nake haɗuwa da su, anan Sabon Gari nake haɗuwa da su. Sai su ce min za su bi ni, ni kuma ganin cewa za su iya taimaka min da wani abun shi yasa nake tafiya da su. Waɗannan macizai na gaje su a wajen babana, amma shi babana yana sai da magani ne, amma ni na ga sai da magani babu riba, shi yasa kawai nake wasa da su, nake ɗan karɓar wani abu. Kuma na ɗan cire musu dafin da in sun taɓa mutum ma ba za su yi mishi komai ba. Gaskiya kuskure ne kuma ba zan sake ba.
To, kwamandan dai ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi cewar ofishin ‘yan sanda ne zai samu ƙarin baƙo, gidan zu kuma ya samu ƙaruwa. Bayan sun datse iyaka sun kammala tsarin hannun karɓa hannun mayarwa.
Mun tara gurin, mun sa kowa wanda ya bada kuɗi a zuwa bashi kuɗin shi, kuma shi mun tarkato shi da macizan shi. Yanzu ma za mu kwashe macizan mu kai gidan zoo su zama na gwamnati. Matakin da za mu ɗauka mu kai shi kuma police station.
To ƙalubalenku masu wasa da maciji, ga kuma Nafisa Ahmad a yanzu ta dawo ta cikin rahoton kimiyyar duniyar bil'adama, inda muka fara zamiya akan taurari.
A makon da muka yi bankwana da shi cikin tattaunawar mu da masani Nazifi Umar Alaramma, mun ji yadda taurari suke a sama. A wannan makon kuma za mu ji ko mecece tauraruwa Zara.
Ne misali Zara matar wata da ake ganin ta kusa da wata sautari, ai Venus ce, ita ce duniyar Venus. Me yasa muke ganin ta kamar tauraruwa? Saboda ƴar karama ce, amma ai ba ta da nisa sosai daga gare mu, kuma kyallinta ai dukan jikinta da hasken rana ya dawo shi muke gani, wanda da wani zai shiga cikin Venus, mu ma duniyar nan tamu zai ga ta haske, bal ma sai ta fi Venus haske, domin planetary albedo din duniyar mu ya fi na da yawa daga cikin duniyoyin da muke tare da su.
To da Bahaushe yake cewa Zara kenan da wata
Ba tauraruwa bace, duniya ce. Ita rana wannan tamu burin da katuwar ranar nan tana fesar da haske kamar unguwa ce a cikin sarari. Akwai tsandaurai curi-curi na abubuwa, wasu dutse ne, wasu ba dutse bane. Venus tsandauri tana kewaye rana, to mukan ga junanmu. Inda a ce mutum zai sauka a Venus zai hango duniyar mu, saboda me zai ga tana kyalli bayan rana, hasken rana ya buge ta. To shi ma da haka muke kallon duniyar Venus.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji ko menene alaƙar tauraruwa Zara da wata da in ya fito ake ganin su tare. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Tijjana da mu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, da ke rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.